Baba Suda, Sarkin Labari.
Wasu jaruman iyaye mata a unguwar Ja'yan sun yi wa wani da ake zargin ɓarawan almuru ne tara-tara.
Ɓarawo muka dinga cewa. Ku taimaka mana ɓarawo.
To daga baya dai maza sun kawo ɗauki.
Ina zuwa ya kusan ƙarasa can kan kwana kawai sai na felle shi.
Wani sarkin aljanu ɗan kidinafin mai garkuwa da kyawawan ‘'yan matan bil'adama ya shiga hannu.
So muke mu je mu ɗaura ta a masarautar mu za ta zama sarauniya ta. Shine dalilin da ya saka idan muka tashi ɗauke ta zani.
Ya ce wai iya kwalba uku ce kawai, ita kuma kowace sai ta ce to shi kenan wata 2, akwai kuma ƙarin ladan gaban bulala guda 80.
74, 75, 76, 77, 78.
Mai gida ya dafa ƙofar gida, yana addu'ar fita daga gida zai tafi nema, ashe kuma uwar gida tuni ta riga ta tafasa. Don haka sai kawai ita ma ta sauke tafasashe.
Bayan na je asibitin sa nake tambaya me ya faru, sai yake gaya min ai mai ɗakinsa ce ta watsa masa ruwan zafi.
Wata matashiya ta yi kukan cewa wai wasu ƙaratan maza ‘'yan bijilante sun bi ta har uwar ɗaka dab da ƙarƙashin gado sun cicciɓo ta.
Daga ni sai siket a jikina, sai bes karama, ba hula, ba ɗan kwali, ba mayafi, ba komai. Suka ɗauke ni suka cicciɓe ni, kwata-kwata ba su sauke ni ba sai da suka zo bakin titi.
Idan kuka biyo mu cikin shirin, akwai cikakkun rahotannin har ma da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin. Ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Alhamis jajiberan Juma'a. Amma gabanin mu fara warwarar zare da abawa a cikin jerin gwanar rahotannin da shirin na Alhamis ɗin ya ƙullo domin ku. Ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware duk ranar 13 ga watan Oktoban kowane shekara a matsayin ranar gani ta duniya. An ware ranar ne domin nuna mahimmancin ido da kuma yadda za a kula da lafiyar idanu. Taken bikin na bana shine mu so idanunmu domin son idanunmu. Ƙwararren likitan idon da ke asibitin Aminu Kano kuma shugaban sashen ido Dr. Sadiq Hassan ya ce babban muhimmancin ranar yau ita ce faɗakar da mutane zuwa asibiti domin duba lafiyar idanunsu. Kamfanin samar da man fetur NNPCL ya ce akalla tankokin mai 146 ne suka iso birnin tarayya Abuja domin raba mai a gidajen mai daban-daban domin rage matsalar da ake fuskanta. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Sadiya Hamza Sani da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda har yanzu ‘'yan fayi suke zaman jiran tsammani.
Saƙonmu na farko yana cewa salam Baba Suda ‘'yan faye ya kamata a nemi sana'a ko kuma zama a Dawanau, saƙo daga Sagir Saga ‘'yar gaya. To ‘'yan faye a rage buri, saƙo daga A Fulani gidan maza. A ci gaba da jira za ta fashe, mu ma muna nan muna jira, ido ne namu, saƙo daga Alhaji Yunusa Turanci. Gaskiya ina taya ku murna ‘'yan faye, saƙo daga Rabi'atu Abubakar. Ina fatan alkhairi ga ‘'yan faye, Allah ya sa ta fashe a Dubai, saƙo daga Sadiya Aminu Salisu Warure. Cabbi Jan, Allah ya ba ku lafiya. Sako daga Amira Maman Annur.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda wasu jaruman iyaye mata a unguwar Ja'en suka yi wa wani da ake zargin ɓarawan almuru ne tara-tara, kafin daga bisani su kuma ‘'yan maza suka kawo musu ɗauki. Da fari dai matashin ya je shagon wani mai POS ne, ya ce wai ya yi masa tiransifa ɗin kuɗi ₦39,000 shi kuma zai ba shi a kash. Amma sai ta nuƙu-nuƙu wajen ba da lambar asusun da za a tura kuɗaɗen. Har sai da mutane suka yi mar yawa don saboda hankalinsa ya rarrabu ya samu damar cutarsa.
Kuma da ke shagon ba POS kaɗai yake ba, yana siyar da sauran kayayyakin buƙatu, sai iyaye mata suka cika shagon, suna ta jiran a gama da wancan ɗin da za a yi wa tiransifa ɗin a sallame su suma. Kaga shi kenan ya samu abin da yake so, ai sai kawai ya ba da lambar aka tura. Yana ganin duk matan gida na aure ne ko ma sun yi yunƙurin tare shi zai banke su, nan kuwa ashe su ne silar kama shi, hakan kuwa aka yi, da aka tura mas kuɗin maimakon ya ba da kash ɗin sai ya ɗau wasu takardu cikin wata ambular ruwan ƙasa an yanka su sai ka ce kuɗi, ya miƙa wa mai POS ɗin. Kuma da aka ce ya tsaya a buɗe kuɗin a ƙirga sai ya take a guje ya bankaɗa matan, ai kuwa su ma sai suka ja ɗamara suka rufa a guje suka bi shi suka yi mar tara-tara.
Barawo, barawo muka dinga cewa. Ku taimaka mana barawo. Barawo. Kaga takardun ƙaryar da ya. Kaji yanda rai so yayi.
To bayan dai iyaye matan sun yi mar tara-tara sai shi kuma mai shagon ya je ya kwarfa abinsa ya kama.
Ina zuwa ya kusan karasa can kan kwana kawai sai na falle shi, yana faɗuwa sai na riƙe shi. Tuni tun da na ga alamun sa nake ganin kaman ban yarda da shi ba, suna ta takura mu, na ce musu dan Allah dan Annabi in za ku haƙura ku haƙura ku bari kawai zan sallame ku. Sai suka shiru suka ƙyale. Na tura masa 39,000 zuwa wani account waye sai na bashi.
Sunan account din?
Account din Zenith ne, Hafizu Umar. Ya tsaya yana wani duba duba sai na ce ba ni mana, sai ɗauko wayansu kuɗi a cikin ambulance an nan naɗe su da kyauro. Ina karɓa sai juya kawai ya fita da saurinsa.
To gabanin tafiya da shi dai wajen jami'an tsaro, ya karɓi saƙon farin jini irin nasu su Malam Musa dangin nomau.
Allah ku ya guri dan manzon Allah. Wallahi Allah uzuri. Da Allah baba ka ya guri. Baba. Allah ku ya karya shi mana. Kai ba ya karya shi ba. Ba ruwan mu. Wallahi wallahi za a same shi.
Ina lambar Ina lambar aka ce ma.
ka fe Allah ku ya guri dan manzon Allah. Wallahi Allah uzuri. Da Allah baba ka ya guri. Baba.
To gani ga wane dai aka ce ya ishi na tsoron Allah, masu rabon shirya a dangin masu dogon hannu sai a kiyaye, don kar a je a faɗa hannun mata, kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakon. To, a nan kuma wani mutumi ne da aka kama shi da shan kayan maye, wai sai ya ce iya kwalba biyu ce kawai, kuma su kudayance ma ba barasa ba, don haka ita kuma kotu ta ce to shi kenan wata 2 a kai shi gidan gyaran hali. Kuma har ya sa ‘yan takalmansa zai tafi sai ta ce ya tsaya. Ai, akwai kuma ladan gaban bulala 80 babu yawa. Nan fa hankalinsa ya tashi ya firgice aka sa shi a gadirin gabansa yana ta dukan uku-uku jikinsa na rawa. Don haka sai kotun ta shari'ar musulunci da ke cikin birni mai lamba 1, ta ce to ta jingine ɗaurin ta mayar da shi sharar babban masallacin Juma'a na cikin birni wata 2. Amma fa akwai bulalar guda 80 tana nan wajibi a yi masa. Don haka sai ya ce, to shi kenan ya karɓi ƙaddara, ya daure yanzu ya cire tsoron.
Ya kaddara ce ya za a yi.
Ka shirya ɗaukan 80 ɗin?
Na shirya.
Za ka iya jurewa ba za ka yi kuka ba?
Insha Allah.
70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. Allahu Akbar. Taso. Jarumi. Sata kalmar kan.
Yanzu me fatanka a nan gaba?
Fatana dai Allah ya kiyaye gaba.
Kana da wani saƙo ga sauran 'yan baya?
Masu yi Allah ya shirya su kawai.
To kai ɗin an yi ta na farko an yi na ƙarshe kenan ko kuma a'a za a kuma?
Insha Allah an yi na farko an yi ƙarshe.
Allah ya nufa.
To, mun dai sake jaddadawa mun kuma raka addu'ar da amin. To, nan kuma wani sarkin aljanu ne ɗan kidinafin mai garkuwa da kyawawan ‘yan matan bil'adama ya shiga hannu. Kuma a wannan karan da ya yi ƙoƙarin ɗaukar wata tsaleliyar budurwa ya kai ta can masarautarsa, ta koma matarsa tun da dai dama shi duk wacce ɗauka aurenta shi ne kuɗin fansar tata, to sai ita wannan ɗin ta gagare shi, saboda tana da tsabar ƙarfin addu'a, kuma wai ashe bai haƙura ya ƙyale ta ba. Don haka tana yin aure sai ya fara kishi da mijinta, ya zo ta jikinta ya yayyaga masa sababbin ɗinkunan shaddojin da ya na fitar angwanci, yana zazzaginsa. Haka dai ya yi ta zuwa ta jikinta yana rashin mutunci iri-iri, don saboda kawai mijin ya ji haushi ya sake ta. Har ma da yake tana da kishiya sai ya rinƙa zuwa cikin dare yana buga ƙofar ɗakin kishiyar tata wai ta fito su buga man, saboda a ɗauka ita ce.
Duk saurayin da zai zo gurin ta ni nake korar shi. Ba na son ta zauna da kowa sai ni kaɗai. Ni nake haɗa ta haɗa da mahaifiyarta, duk wanda zai faɗa mata gaskiya gaba take da shi. Wannan mijin nata ma da ƙyar dan ya fi ƙarfi na ne yasa ya aure ta. Bayan ya aure ta kuma na dinka kuntata mishi, na dinka kuntata mishi. A ƙarshe shine na rinka masa ta'asa iri-iri wanda har yasa ya fusata ya rabu da ita. Mahaifiyarta ta ji haushi take ita ma ta sallama ta. Mahaifinta ya ce shi ba zai iya barin ta ba. Shine ya saka so muke mu je mu ɗaura ta a masarautar mu za ta zama sarauniya ta. Shine dalilin da ya saka idan muka tashi ɗauke ta zami.
To mun dai tuntuɓi masanin al'amuran aljanin nan Dakta Yakubu mai gida Kacako a kan batun, wanda ya ce ba ƙalan sharri ba ne aljanin suna haka.
Aljanin mai soyayya ne shi ke saka wannan.
To akwai aure dama tsakanin mutum da aljani?
Babu, tunda Allah ya hana, inda ya ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, daga cikin ayoyin Allah ya halitta muku matan ku daga irin ku. Idan haka babu wannan auren wannan na zalunci ne, na cin zarafi ne, na ƙwace ne.
To yanzu ya batun wancan zuwa tana buga ƙofa cikin dare, inda ta fito ita mai ɗakin da ake buga mata ƙofa ɗin, wa za ta gani?
Sai daga yarinyar ita ai zan ba su damar su yi tasarrufi, suna iya zama mutum, suna iya zama abin da ba mutum ba, za ta iya ganin ta ita ce. Usama Muhammad Audi a littafin sa da suna Al-Manhaj al-Qur'ani li Ilaj Sirr wa Mass Shaytani ya kawo wato katangu da yawa yadda ake yin katanga. Na farko dai ambaci din su azkar na safiya da murice, azkar na kwanciyar bacci kada a yi wasa da su, da kuma a kawar da waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da yawan jin waƙoƙi da kalle-kalle daga cikin gida.
To nan kuma wani magidanci ne ya dafa ƙofar gida yana addu'ar fita daga gida zai tafi nema. Ashe wai ita kuma uwar gidan tunima ta riga ta tafasa, saboda kawai ba ta samu yadda take so ba akan zuwa wani bikin ‘yar ƙawar maƙociyar kakarta. Don haka sai kawai ita ma aka yi zargin ta sauke tafasasshen ruwan zafi ta an taya masa, subhanallahi. Ga dai jakada Abba Isa Muhammad da ci gaban labarin.
Lamarin dai ya faru ne a ranar Litinin ɗin da ta gabata, inda saɓani ya shiga tsakanin ma'auratan biyu da ke unguwar Tudun Yola a yankin ƙaramar hukumar Gwale da ke nan Kano. Magidancin ya bayyana cewar matar tasa ta sheƙa masa tafasasshen ruwan zafi ne sakamakon ta nemi ya kai ta wani biki a mota, amma hakan bata samu ba, inda daga nan ne al'amura suka sauya. Sai dai ko da muka buƙaci mu ɗauki muryar magidancin, sai ya shaida mana cewar har yanzu akwai ragowar soyayya da kuma ƙaunar wannan mata tasa a cikin zuciyarsa, don haka ba zai magana ba. Hakan ya sa muka zanta da almajirin gidan da lamarin ya faru, kasancewar akan idansa ake cin kunama kadangare tsakanin uban gidan nasa da kuma uwar ɗakinsa.
A fusace ya fito yana nema na, bai ganni ba, sai ya sa aka nemo ni. Muka ɗan shigo saboda sirri yana da ɗan daɗi. Shine ya gaya min cewa matarsa ce ta watsa mai ruwan zafi.
Almajirin ya kuma ƙara da cewar wasu abubuwan idan suna faruwa, mai gidan nasa yakan kirawo shi, wala Allah ko ganin idansa ya sa a samu sauƙin wasu abubuwan, amma lamarin baya sauya zani, ko da akan idansa ne, haka ake ɗauki ba daɗin.
Ko kashe garin ranar da za ta watsa mai ruwan zafin, ta hana shi fita da mashin ɗinsa, sai ta fusge mai waya aljihu.
Mun kuma zanta da aminin mai gidan da aka kwarawa ruwan zafin.
Ranar da abin ya faru da safe ya kira ni a waya, yake ce min yana emergency na asibitin Murtala, ya samu ƙuna da ruwan zafi. Bayan na je asibitin sai na ga yanayin jikin nashi ƙunan yayi yawa, sai nake tambaya me ya faru, sai yake gaya min ai mai ɗakinsa ce ta watsa masa ruwan zafi. Bayan mun baro asibitin mun dawo gida, abin da ya bamu takaici shine ganin yadda ita bata nuna wani damuwa na cewa ta aikata wani laifi ba.
Kasancewar ana zargin bikin da matar za ta je ya yi kama da gayyar soɗi, hakan ya sa muka soji daga bakin wannan mata, sai dai haka mu bai cimma ruwa ba, kasancewar tuni ba ta gidan mijin nata, sai dai idan hali ya yi a nan gaba, kwaji mu da martaninta. A wani labarin kuma, wata matashiya ce ake zargin saurayinta ya arce da kuɗi har naira 60,000 lokacin da suke tafiya suna rangwadar soyayya can a yankin Gayawa da ke nan Kano, har ma wani ganau ya mana ƙarin haske game da yadda wannan al'amari ya faru.
Sai ta ce wai wanzu ne wani wai suna tare ya karɓe mata kuɗi naira 60,000. Na ce 60,000 ta garin yaya? Mutane da suka kewaye mu. Sai ta ce wai ai saurayinta ne. Na ce a to ai wannan ai abu ne mai sauƙi tunda saurayinki ne. Saurayinki kuma ya karɓe miki 60,000 kuma har ki zauna kina kuka, zo mu tafi. Sai ta ce wai ai bata san gidansu ba. Samari ne wanda dama wai sun daɗe suna tare, amma shi yana zuwa gidansu amma ita bata taɓa sanin gurin zaman su ba, bata kuma taɓa sanin gidansu ba.
Zuwa yanzu dai kasancewar ba mu samu matashiyar ba domin jin hanzarinta, muna fatan Allah isa ya zama izina ga sauran matasa, musamman 'yan mata. Abba Isa Muhammad, Baba Suda.
To, a nan kuma wata matashiya ce ta yi ƙorafi a gaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Network, kan cewar wai wasu ƙaratan maza ‘yan bijilante sun bi ta har cikin gida dab da ƙarƙashin gado sun cicciɓo ta.
Rukayya Labaran Marmara, yata tana zance a ƙofar gida. Akwai ɗan kwamati guda ɗaya, to muna da relation da shi. Ya zo shigewa a mashin su bi, sai ya ce kaga irin karuwancin gashi nan tana zance a ƙofar gida a zaune. Sai ta ce mai ba ni ce karuwa ba, inda haka ne insha Allah za ka ga karuwa a ɗakin ka. Kawai sai ya sako daga kan mashin ɗin ya zo ya rufe ta da duka, sai na fito ƙofar gida. Sai mahaifinmu ma ya fito yake tambaye menene. Suka biyo ta suka dinga taka mata kai suna dukanta. Ni kuma sai nake ce musu wannan ba mutunci ba ne, ba girma ba ne ba, ku tsallake mahaifinmu gashi a rumfa a kwance ku shigo ƙuryar ɗaki kuna dukanta. Kawai sai ji ne sun dawo kaina suka dinga samun bulala suna dukana da kokara. Kawai sai suka tsallako suka ja ni tsakar gidanmu, kawai sai suka ɗauke ni. Ɗaya ya riƙe ƙafafuwa na guda biyu, ɗaya kuma sai ya riƙe hannaye na kafaɗata. Daga ni sai siket a jikina, sai bes ƙarama, ba hula, ba ɗan kwali, ba mayafi, ba komai. Suka ɗauke ni suka cicciɓe ni, kwata-kwata ba su sauke ni ba sai da suka zo bakin titi.
To, kome shugaban ƙungiyar Kwamaret AA Haruna Ayagi zai ce a kai?
Kowane lokaci mukan binkita mu gani, kuma kamar yadda ko ga yadda yarinyar nan ta shigo da yanayinta, abin da take faɗa ba kage ba ne, zahiri ya tabbata. Domin ita babban abin da ya fi mata ciwo ma tsirecinta da suka gani suka ɗauke ta a haka. To kuma kowane lokaci muna cewa su ringa haɗuwa da jami'an tsaro suna yin aiki tare. A yi wani abu da za su ringa samun damar duk wani aiki da za a tafi na operation ya kasance suna tafiya ƙarƙashin division, maimakon a ƙyale su su kaɗai su je su yi operation ɗinsu.
To, jakadan labarin dai Abubakar Sabo ya jiyo ta ɓangaren ‘yan bijilante ɗin.
Ni suna na Sani Yahaya, ni ne zonar kwamanda na Gwale Zanwan. Wannan abu da suke faɗa ba haka yake ba. Abin da yake faruwa kusan daman yara ne wanda suke da matsala, wanda matsalolin sun damu unguwa gaba ɗaya. To ba mahaifinsu ya zo ya same mu akan cewa irin abubuwan da suke, tunda hashi kansa ma ba su ƙyale shi ba suna zagin sa. Yakan zo ma ya sa ma gaba ya ta kuka. Da nufin cewar ma a zo a je gidansa a taimaka, suna tara yara ne da mata da maza na gurare daban-daban akan a zo a taimaka a shiga gidan a abin nan. To ko da Allah ya sa ma aka je ajiyan kenan, shi mahaifinsu da ɗan uwan mahaifinsu shine da hannunsu suka fito da yara, muka sa su da jami'an tsaro a gaba zuwa mu kai su wajen mahukunta. To daga bisani ma ɗaya daga ciki ta gudu, wanda a halin yanzu ma muna neman ta. Sai to mu yanzu abu gana tana hannun na gaba da mu, ana mun kai gaba muna sauraron mu ga abin da za su.
To, za dai mu ji ko me za a binciko a can gaban. Kuma yanzu ga jakada Abubakar Sabo ɗin kai tsaye ta cikin fannin nan namu na keɓantattun kalmomin fada.
A wannan makon za mu duba ne akan kalmar rabaja, ko me take nufi don jin ma'anarta mun yi taɓin alli da dagacin Sharaɗa, Alhaji Ilyasu Ma'azu Sharaɗa.
Rabaja kalma ce wacce aka fi amfani da ita a masarautar Sokoto. Ita rabaja fata ce mai faɗi, haɗe take da adon tuntaye wacce ake ɗorawa a sirdin raƙumi don sirdin yayi kyau, masa ado haka.
Da fatan za a biyo mu wani makon don jin mu ɗauke da wata kalmar da take ɓanta da fada. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To yanzu kuma sai jakadiya Aisha Ibrahim Abdul ɗauke da fannin nan namuna.
A wannan makon fannin namu na tabɗijan ya yi duba ne kan wani abu da mutanen da kan yi amfani da shi, wanda kuma a yanzu akan yi kwalliyar ɗaki da shi. Sai dai al'umma da dama na yin amfani ne da shi ba tare da sun san sunansa ba. Mai sauraro, muna magana ne akan ragaya. Ko menene ragayar?
Ragaya wani botiki ne da ake zuba kayan wanki a ciki.
Ni ragaya abin da na sani wani abu ne a ƙauye da zaki ga an sakale shi haka na kaba ake tufka shi, ake ɗan ajiye abu kamar yadda bera ba zai iya hawa wajen ba.
Wai menene ragaya?
Yawon gantali shine ragaya.
Menene ragaya?
Abin tatan koko.
A binciken da Dala FM Kano ta yi, ta gano cewa ragaya dai wata aba ce da ake saƙa ta da kaba, ake kuma kwalliyar ɗaki da ita, musamman ma wajen ajiye-ajiye. To sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, za ku ji mu da wani sabon maudu'in, amma fa ta cikin fannin namu na Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake rufewa da tammat bihamdillahi na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.